Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra minhu jami'u wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi azim. Sharifai da shehanai da malamai da 'yan uwa ƙananan almajirai irina, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka 'yan uwa, yau na zo mana ɗauke da wasu suruka guda biyu muhimmai a mujarrabai, wanda bi'iznillahi ta'ala in dai aka yi amfani da su kamar yadda muka faɗa, to za a ga biyan buƙata a gaggauce. Suruka ne wato na laɗifu. Kamar yadda aka sani, laɗifu tana da kaifiyoyi da dama. Akwai wanda ba a jarraba ba, akwai wanda an jarraba sun ba da daban-daban, amma wannan da muka kawo ko in ce da zan yi bayani yanzu, lalle sirri ne na laɗifu da duk wanda ya bi ƙa'idodin ya cika, to bi'iznillahi ta'ala Allah sai ya mai luɗufin da daga kansa har iyalansa ba za a samu wani ƙunci na rayuwa ba da izinin Allah ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne, zan yi bayanin kaifiyansa yanzu a gurguje kar bidiyon ya yi tsayi. To da farko, kamar yadda ake gani, wato wannan hatimi ana rubuta shi a wurare uku. Ana rubuta kan farin takarda guda biyu, a tsakiyan hatimin a sa muradin da ake so, wato na kuɗi, ko a ce a rubuta almalu ko alfulus da dai sauransu nau'o'in kuɗi, ko kuma a sa adadin amwalin nas 5995, sai kuma a sa da buƙatu duka a jikin kowane takarda kenan a tsakiyan hatimi. Bayan an gama ya ɗan bushe, sai a naɗe kamar laya, a ɗaura ɗaya kan casbaha da za a yi aikin, ɗaya kuma a wato sa shi a ƙofan gida a rataya ko a soka ta ƙofan gidanka kenan. Sai kuma ana samun yashi mai tsarki, a shi ma ka ɗan baza shi a gabanka, ka rubuta wannan hatimi da irin buƙatun da ka sa a hatimi na takarda da ka rubuta. Bayan haka a samu turare mai kyau insha Allahu, kuma a tsarkake jiki da tufafi da wajen zama na wurin duka. Sannan a samu turare mai ƙamshi a yi amfani da shi, kamar irin turaren luɗufin layi, wato laɗifu kenan, turaren laɗifu ko wani kala dai mai ƙamshi ba a ƙayyade ba insha Allahu. To sai kuma aikin ana yin sa na kwanaki 8 ne. Aikin ana yin sa na kwanaki 8, kuma kowane rana an cimma adadi ana wato sadakan abin da ya sawwaƙa. Sannan an kammala kwana 8 ɗin ana yin yanka ko dabba ko kaji shekaru 3 ko 7, a haɗa da abinci a dafa a raba wa mabuƙata da niyan wannan aiki da aka yi. To insha Allahu ta'ala duk wanda ya wannan aiki sai ya ce alhamdulillahi. To yanda a wuridin ɗin shine wuridin ya laɗifu ya laɗifu bayan miftahul amali. Zan ƙara maimaitawa, da yawa ‘yan uwa wasu suna min tambaya me ake nufi da miftahul amali. Miftahul amali dai in ka ji an ce ma miftahul amali, za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, sai kuma ka yi la ilaha illallahu 100. Salatin kuma sai ka ce hadiya zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai kuma ka ɗaura niyya, Allah na yi niyyan yin wannan aiki akan kaza da kaza da kaza na buƙatuna har abada da sauransu. Sai kuma ka fara aikin. Inda hali ma in akwai du'a'i Saiful Ammar, shi ma ana iya gabatar da shi ko ƙafa 3 ko 7. Insha Allahu ta'ala. In babu shi ma ba damuwa, sai a shiga aikin ɗin. Ana ranar farko za a karanta ya laɗifu ya laɗifu ya laɗifu ya laɗifu 129,000. Ka kammala ka yi addu'a ka fita ka yi sadaka. Sai rana na biyu ma ya laɗifu ya laɗifu ya laɗifu 129,000. Haka rana na uku 129,000 ya laɗifu. Haka rana na huɗu 129,000 A haka rana wato na biyar ko shi ma Laɗifu 129,000. Haka rana na wato bakwai shi ma ya Laɗifu 129,000. Sai kuma rana na takwas wanda shi ne rana na ƙarshe, za a karanta ya Laɗifu ya Laɗifu 162,153. To in ka haɗa waɗannan adadi na Laɗifu da kai, zai baka adadin wato miliyan 1, zai baka adadin 1,065,153. To insha Allahu ta'ala aka yi wannan rana takwas ɗin bayan an kammala, in ma dare ya yi kafin aka kammala, to sai a bari washe gari rana tara a yanka su wannan zakaru. In kuma an kammala da wuri a rana takwas ɗin ma za a iya gabatar da sadakan, amma ya zamana sadakan suna ajiye, ba wai sai an gama za a je a siyo ba. Zama komai na kayan abun da za ka na yi na gudanarwa na sadaka yana nan. Kuma aikin mai saurin baki ma zai iya yin aikinsa kaman bayan isha haka, don akwai wanda daga sallan isha, bayan sallan isha kenan zuwa ƙarfe 8 ya kammala wannan adadi. Wani a cikin awa 3 yake, wani a cikin awa 4, wani 5. Ya danganci wato saurin auradanka, amma ba ɗayyu ake yi ba, ɗaɗɗaya ake ja. Ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, a tabbatar adadin ya cika daidai. To biiznillahi ta'ala duk wanda ya yi wannan, lallai kamar yadda na faɗa a farko sai ya ce alhamdulillahi. Sannan aikin yana da kyau a fara shi wato ranar Alhamis ko kuma wato sa'an mushtari, sa'an Alhamis ɗin kenan, ya zama a kan wannan sa'a aka fara wannan aiki na neman luɗufi daga Allah da'ima. Sai kuma in ba a samu ranar Alhamis ɗin ba, to sai a tari ranar Lahadi, amma a sa'an mushtari, wato a sa'an Alhamis ranar Lahadin kenan. Kuma ranar Lahadin ba a samu ba, sai a tari ranar Juma'a a sa'an mushtari a fara aikin ɗin. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Wannan aiki ‘yan uwa a yi ƙoƙari a aiwatar da shi, za a ga luɗufi daga min indillahi, albarkacin sirri da ke cikin Laɗifu. Za mu je sirri na biyu, shi kuma sirri na biyu shi ma sirri ne babba, sai dai ana kai wajen wata 4 da ‘yan kwanaki ake aikin Laɗifu. Insha Allah shi kuma ko iya wannan aka yi a cikin misali a ahalinka ko family naka ka daure ka yi wannan, in Allah ya saukar da ijaba, to an rabu da babu da abin da ya shafi ƙasƙanci da talauci da abin da za a yi gudanar da rayuwa. In Allah ya yarda an wuce wannan biiznillahi ta'ala, in dai har aka cika adadin kamar yadda yanzu zan yi bayanin sa, shi ma Laɗifu ne. Bayan shi ma da wannan hatimi ake rubuta ƙafa uku kamar yadda na yi bayani a sirri na farko. Bayan an gama rubuta hatimin da komai, su uku, ɗaya kan ƙasa, ɗaya a yi laya a sa a wato kan casba, ɗaya kuma a ƙofan gidanka ka soka shi. Sai kuma aikin kwanaki 129 ake wannan aiki, kuma kullum bayan miftahul amali ana wato karanta, ana wato wurdin shi ma ya Laɗifu, ya Laɗifu. Amma yanda ake yin sa, za ka yi ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, sai ka yi adadinta, wato sai ka yi adadin Laɗifun. Adadin Laɗifun 129 ne. To idan ka karanta ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu ƙafa 129, to ka yi ƙafa ɗaya kenan. Sai ka sake ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu. In ka yi 129, ka yi ƙafa biyu kenan. To haka za ka yi har sai ka yi ƙafa 1000. Wato 129 sau 1000, in ka buga zai baka wato shi ma adadin Laɗifu 129,000 kenan aka karanta. To haka ake yin sa shi ma kullum, amma shi ana yin sa adadin kwanakin Laɗifun ne, kwana 129. Zai kama wata 4 kenan da nake ga kwana, nake ga da wata 4 da kwana 9 zai kama. To Allah da duk wanda ya gudanar da wannan, Ya gudanar da wannan akan luɗufi na wato ahalinsa ko kuma shi, to bi'iznillahi ta'ala in Allah ya saukar mai da ijaba. Kuma a yi abun da kyakkyawan niyya da yaƙinin abun zai yiwu, a daina aiki da kokwanto ko da tunanin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, a sa yaƙinin in an gama buƙatan zai biya. To in Allah ya yarda aka sa wannan yaƙini, yaƙini yana ɗaya daga cikin ƙarfafa kowane aiki, saboda sai ka yi yaƙini da asirin da aka baka za ka ja, kuma ka wato me ake cewa ne, ka daɗa tabbatar wa zuciyanka wannan aikin in ka yi lalle ilalla abun da kake ciki na damuwa da matsi da talauci bi'iznillahi ta'ala zai yaye. Sai ka ga in an yi Allah ya taimake ka. Kuma a yi da wato ana yin aikin ana sadaka daidai gwargwadon abun da ya sawwaƙa, kamar kowane rana a ɗan samu abun da yake da ake so Allah ya azurta mutum da shi. Misali a samu ko da ₦100 ko 200 da abinci da kuma wani kalan dai abu na buƙatar rayuwa, sai a yi sadaka. Ko misali yau an yi sadakan kuɗi, gobe a yi sadakan abinci, jibi a yi sadakan tufafi, gata a yi sadakan hula, kwana na gaba a yi sadakan wato takalmi. Haka dai za a na ɗan maimaita sadakan, sai a sake dawowa sadakan kuɗi, sadakan abinci ko ɗanye ko dafaffe, haka za a na gudanar da aikin. To bi'iznillahi ta'ala waɗannan suruka biyu suna daga cikin manyan suruka na Laɗifu. Idan sirrin na Laɗifu sirri ne wanda bayin Allah da dama sun wato yi ta'ammali da wannan sunan Allah kuma sun ci gajiyansa har gobe, ‘ya'yansu da jikokinsu albarkacin suruka da suka ja na Laɗifu, har yanzu ‘ya'yansu da jikokinsu suna wannan inuwa na Laɗifu, suna cin albarkacin hidima da suka mata, wato hidima da iyaye suka yi a kanta. Don Laɗifu shehunanmu suna faɗa wato ita Laɗifu wato kaman a baka waje ne mai fari ko kuma a baka sahara a ce ka yi ta tono sai ka samu ruwa. To ana nan ana nan kana tonon dole zai baka wahala, za ka ji jiki, za ka ji matsi da sauransu. To daga ƙarshe in kuma ka samu ruwan, to ya buɗe kenan, ba zai taɓa tsayawa ba har abada. ‘Yan uwa, a nan za mu dakata. ‘Yan uwa, yau ne farkon zuwanka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, a danna mana alamar subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai.
A mana liking na bidiyo sannan a yi sharing 'yan uwa. Subscribing sannan a danna alamar all duk lokacin da aka ɗaura wani bidiyo a sanar da
A mana liking, a yi sharing ‘yan uwa almajirai domin su amfana. Kuma ‘yan uwa, kada a manta da abin da muke saidawa kullum muna ƙara maimaitawa a rayuwan nan, ko da baka damu da mutum ba, ko da baka ta mutum, ko da baka yadda wani zai saka a gaba ba, ko da baka da abokan hamayya, ko da baka da mai ma wani abu, to kar ka yi wasa da tsarin jiki, kar ka yi wasa da maganin da zai lalata sihirai, kambun baka da sauransu. Kar ka yi wasa da wato magani da zai kawo ma ci gaba a rayuwa. To akan haka shi yasa kullum muna bayanin sabulunmu na Jalfu wanda ya daɗe akan wato ya daɗe muna producing nashi wajen inganci da amfanunnukan da mutane suke samu na fa'idantuwa a kansa. Yana da matuƙar tasirin gaske. Sabulu ne da yake warware asiri kowane iri, yana warware sharrin mayu kowane iri, yana warware sharrin iska kowane iri, yana warware sharrin kambun baka, yana raddi, yana abubuwa da dama, yana abubuwa da dama da ya shafi wato ifɗalis sihir. Don bayanansa ba zan iya ƙayyadewa ba, kowa da irin wanda yake gani. Amma ni dai akan kaina wanda nake ba wa magungunan nan, wannan sabulu da kuma na Jalfu da sauran mahaɗansa, a iya sani na waɗanda nake bawa, wallahi ban taɓa ba wani wannan magani akan matsala da ya shafi sihiri bai ce alhamdulillahi ba, bai ce abin da yake damunsa ya warware ba. Shi yasa kullum nake ƙarfafa wa ‘yan uwa gwiwa. Yana da kyau a lazimta mu'amala da shi ne saboda muhimmancinsa, don An haɗa fa abubuwa da yawa fa a cikinsa. Idan ba an yi wa mutum bayani ba, an yi tsokaci ba, za ka fahimci wani abu ba. Dan iya sunannakin Allah da aka saba, in na faɗo kaɗan daga ciki, wato irin sunayen Allah da Attaura da Zabura ta zo da su, da sunayen Allah da Alƙur'ani ya zo da su, da sunayen Allah da aka fitar ta ɓangaren hisabi, suna nan da dama a cikin wannan magani. Sannan an mata haɗi ta kowane ɓangare, sai da aka kawo gudunmowa aka haɗa wannan sabulu. Yana da muhimmancin gaske, kullum muna faɗa, tun yana shi kaɗai muka mai hayaƙi, muka mai na rubutu, muka mai na gari, sannan muka yi masa na wato mai. Yanzu har mun mayar da shi, mun sake inganta shi, ya koma kala bakwai, ya koma kaloli guda bakwai, wanda muka ce in set nashi ake so ₦7,000 ne, in ɗaya ake so, ɗaya daga ciki kowane abu ₦1,000 ne. To lalle yana da muhimmanci ‘yan uwa a mallake sa a gwada. Wallahi yana yi sosai, don ba ma kawo abun da baya yi. Wanda suke bin mu a social media tun shekara 10 baya zuwa yanzu, to sun san muna ƙoƙari daidai gwargwadon kawo abubuwa muhimmai masu kyau, ba ma kawo abun da baya yi. Sannan ‘yan uwa, kada a manta da zobuna ingantattu da muke haɗawa, a jalabi, dafa'i, ifɗali da sauransu. Kada a manta da magungunan, wato kada a manta da magungunan da ya shafi cututtuka, matsalan maza da mata, duk wannan muna ƙoƙari a kai, kuma alhamdulillah ana karɓa a samu abun da ake nema bi iznillah, abun da ake buƙata, ana samun biyan buƙata a kai, afuwa ‘yan uwa. Sannan muna, idan mutum na da wani matsala personal nashi da ya shafi wani matsala ne da baya so a sani, yana so a yi hira da shi, akwai number mu na WhatsApp, zai iya tuntuɓar mu insha Allahu, ko ya kira mu direct ko ya ajiye mana saƙo ta WhatsApp, in muka hau za mu ba shi amsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.